Assalamu alaikum. Da Allah ku bi kayan da soja mu sun kai récupérer yau ga 'yan ta'adda da 'yan ta'adda da kansu. Matériel na yaƙi da bidunan asansi da abinci da motuna da adaidaita. Babu abin da ba a kamo ciki jihar Tillabéri yau ga 'yan ta'adda. Ku kalli bidiyo. Assalamu alaikum. Allah ya taimaki soja mu, Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa.
Ai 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 ninno. Ai wala wala ba ninno. Ai zai kuma ba ninno yanzu.
Wala ni da jana ganawa. Na gani ya shiga cikin nan mai guda. Na rantse da na koya duk da madaidaici yana ja.
A nan kuma shugaban ƙasar Amurka ne yake ba wa shugaban ƙasar Ukraine shawara, inda yake magana cewa bai kamata ka fara yaƙi da ƙasar da kake tunanin ta ninka kaso 20 ba. Tun da farkon farawa zaka gane cewa zaka iya cin nasarar yaƙin ko kuma a'a, amma ka tsaya ka dogara da wasu cewar za su baka wasu 'yan missile. Jama'a, da alama fa wannan zai zamo kamar jan hankali kenan ga ƙasar Ukraine da ta ajiye wannan yaƙin da take tsakaninta da Rasha. Ko ya kuke gani?
Wata sabuwa, wata sabuwa, jama'a al'umma, dan Allah dan Annabi ku yi partage domin kowa shi gani. Ta sake bayyana, wannan wata sabuwa ce da zahi zahinta daga ƙasar Nijar, kuma daga jihar Tilaberi. Wato Allah ya ba sojojin ƙasar Nijar waɗanda suke yawo a cikin jihar Tilaberi sa'a, sun aza hannu saman waɗansu 'yan ta'adda, sun kama su a nan cikin yankin Tilaberi. Da suka kama waɗannan 'yan ta'addan ɗin, akwai wani lattijo wanda yake zamana cikin gari, yana da gidan shi gehen gari. Lattizon nan, idan za ku lura cikin bidiyon nan, akwai wani lattizon da ake yi ma tambayoyi, yana da gidan shi gehen gari. Lattizon nan al'umma sun san shi, ana ganin shi da ya haka kawai. Ana mishi tambayoyi akan cewa an kama shi tare da 'yan ta'adda, ana cewa kenan kana da masaniya ku ne kuke ba 'yan ta'addar sanya ma akan idan ma kuka ga sojoji ko kuma wani abu. Yana cewa a'a, shi ba shi da alaƙa da ta'addanci, ba shi da komi da komi. Ashe ma wai bayan haka yana da ɗa wanda yake cikin wannan harka ta ta'addancin. Sai aka amshe, sun ƙwace mishi waya, kenan ba shi da wayar da zai ba shi da waya, ba shi da damar da zai gaya ma ɗan shi cewa kar su iso gari, an kama su, akwai sozawa. Ana nan kame da su jim kakin ka jima sai ga ɗan nashi da makamai tare da 'yan ta'adda an kame su. Da wannan ne kullum muke ƙara kira ga 'yan jihar Tilaberi da kuma hukumomi su ƙara sa ido. Wannan matsalar ta tsaro ta jihar Tilaberi tana da sa hannu da 'yan jihar da kuma 'yan gari. Ba shi yiwuwa a ce ba tare da ɗan gari ba a ce ana cin gari yaki. Yanzu ga hujja kun gani. Wannan abun shine kullum muke nan ga gaya musu. 'Yan jihar Tilaberi, ku ba hukumomi haɗin kai, ku ba hukumomi haɗin kai, ku ba al'ummar ƙasar Nijar haɗin kai domin a kawo ƙarshen wannan ta'addancin da yake damun wannan jihar taku. Ka duba dan Allah dan Annabi gani, lattizo kamar wannan, ka sa ɗanka ta'addanci, ka sa kanka ta'addanci dan dai a baka wani abun duniya, ana kashe 'yan uwarka, maƙwabtanka waɗanda kuke gari ɗaya, ciki ɗaya. Lokacin da kenan in ɗan yana gida, in ya ga hukumomi sai ya sa cikin ɗaki, aka ce sai ya kulle, sai ya ruhe shi, ko an zaka bi ba a samu. Ko kuma za su shigo gari, in ya ga hukumomi sai ya kira su ya ce musu kar su shigo gari, akwai hukumomi suna nan suna yawo. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan ba abun kuma ya ba ne? To yau gashi Allah ya tashi tonon asiri ne, an kama shi, an kama yaron. Dan haka ire-iren su ba wai shi kaɗai na ba, suna nan da yawa, suna nan da yawa, suna nan da yawa cikin jihar Tilaberi, cikin waɗannan yankunan waɗanda suke fama da ta'addanci da matsalar tsaro. Akwai su ire-iren su da yawa waɗanda 'yan ta'adda ka ɗauka kuɗi suna ba su, Suna ba su ransan inda hukumomi suke da komi da komi. Da wannan muke ƙara kira ga 'yan jihar Tillaberi da su ba hukumomi haɗin kai domin a samu a kawo wannan ƙarshen wannan.